Wallahi dan jarida, idan mutum bai tashi ko yana mafarkai ko ruwa ko aljanu ko wasu mayago ko wasu makiya ne suke jifanka, ka je ka jarraba wannan, wa billahi aziz zai koma kan shi. Yau idan kuna tare da ni zan ba ku wannan kariya, wato back to sender. Kana ji ana back to sender, to akwai shi back to sender, asalin back to sender, kuma zan ba ku sabulun shi. Sati mai zuwan Allah kai mu zan ba da nishan shi, sakamakon ba mu da lokaci. Amma yau zan ba da sabulun. Wallahi Allah, ɗan jarida, ba ka bi na ba shi rantsuwa, wallahi yana yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wannan back to sender shine na farko, a mutane za su nema, za ka ji ana cewa ƙaiƙayi ko ma kan masheki, akwai garin shi.
Na'am, gari ne.
Wato yana fitowa ne. Eh, ana iya ba wa dabbobi ma suna cin wannan garin maganin a ita ganyen. To ganyen ne ake ɗibowa. Don Allah ya jami'a ku saurare ni da kyau. Wallahi ina ba ku saboda soyayya ne. Duk abin da za ku yi min Allah ya min shi. Ɗan jarida, na farko shine Za a nema kainuwa a ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya.
Ganyen shi za a nema.
Idan aka nema ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya, sai kuma a nema kainuwa da shan Allah. Da yawa mutane na ga suna tambaya na cewa kainuwa menene kainuwa? Ita wato kainuwa Allah ya fitar da ita ne cikin ruwa take, kuma tana yin jijiya, kuma ba a cikin ƙasa take ba, kuma sai ta rayu har tana yaya.
Na'am, na san irin wannan.
Kainuwa da shan Allah shine zaka ji mawaƙa na cewa kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba. Da da shan mutane ne da ko ruwa ba za a sha ba, kuma gaskiya ne.
Allah.
To na biyu ke, na uku kuma shine sassaƙin
Ita kainuwar gaba ɗaya za a nema ko?
Eh, kainuwan za a nema.
Na'am, ita gaba ɗaya.
Idan aka ɗiba ƙaiƙayi kuma kan mashekiya, za a ɗiba kainuwa, sai kuma a ɗibo sassaƙin ɓawon tsamiya.
Na'am, sassaƙen ɓawon tsamiya.
Wato sassaƙin ɓawon tsamiya, sassaƙin tsamiya. Ɓawon shi za a sassake. Idan aka zo to sai a daka su. Kana ji ko ɗan jarida? Idan aka daka su, aka samu wuri aka daka su, to shine mutum zai riƙa a garin, kana ji ko ɗan jarida?
Ina jin.
Za ka riƙa sha da koko. Sauran kuma garin za ka raba shi biyu, ɗaya kuma za ka nemi sabulun salo. Kana ji ko?
Ina jin.
Ko Dudu soap, ko irin Ghana soap, ko wani sabulun ka da kai da shi mai kyau. To mai kumfa, sai ka nemi wannan, sai ka zuba magani a ciki, a rubuta ma alan na a afuwan, za a rubuta maka Yasin kafa ɗaya, za a rubuta maka Izawaka kafa ɗaya. To wannan gaskiya bayan Allah yau wato soyayya ce kurum.
Allah.
Ba wani abu ba, duk abin da aka ce soyayya ba abin da ba zai bada shi ba. Ko mutum ba kai niyan bada abun ba, ya zama dole ka ba da dalili saboda soyayya. Soyayya kuma ba abin da ba ta sawa. Na niyan in bayar, na niyan bari. Kurin sai ce to me ma, to in bayar kurin dan jama'a su amfana.
Wato zaki iya ce Yasin a rubuta kafa ɗaya.
Eh, za a rubuta Yasin.
Kafa ɗaya. Sannan ruwan ne za a haɗa da sabulun kenan?
Yawa, Yasin nan za a rubuta kafa ɗaya, Izawaka kafa ɗaya, sai a haɗa da wannan kainuwan da ƙaiƙayi kuma kan mashekiya da kuma sabulun, sai a haɗa, mutum sai ya riƙa wanka.
sabulu a
Garin kana zuba koko. Allah, wallahi dan jarida, idan mutum bai tashi ko yana mafarkai ko ruwa ko aljanu ko wasu mayago ko wasu makiya ne suke jifanka, ka je ka jarraba wannan, wa billahi aziz zai koma kan shi. Ko kishiya ne ta sa ki a gaba, da ke da 'ya'yanki ba ta son ku ci gaba, ko kai matanka ta saka gaba don ka ku rabu, ko ci gaba ya samu wani aboki ko dan uwa ya saka gaba, to wannan dan jarida, ka ci gaba da wannan ka ga me zai, wa billahi aziz za ka ga da kanshi zai riƙa lalacewa ne.
Allah dai ya sa.
Saboda haka wannan majarabu ne sosai, yana yi ba baya yi ba, yana yi matuƙa. Ina alfahari da wannan dan ko ni na yi.
Masha.